يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة، إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها، اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء. إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله. وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم. إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan maraice na Lahadi 25 ga watan Ramadan a shekara ta 1435 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine a 12 ga watan bakwai a shekara ta 2015 a lissafin da ake kira miladiya. Kuma kamar da muka ambata, yau za mu fara da, ko in ce za mu karanta wasu daga cikin abubuwan da Malam Sa'adi ya ambata mana. Amma kafin mu je ga Malam Sa'adi, wannan aya, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. A maganar mu ta farko da za mu fara, duk da mun ji a dunkule ma'anar ayar a ƙarshen darasinmu na jiya, maganar da za mu fara yau insha Allah ita ce magana akan kalima. Me ake nufi da kalima?
Saboda nassin Alƙur'ani ne, gashi Allah subhanahu ta'ala ya faɗa, yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al-masihu Isa ibn Maryam. Magana kalma ɗin nan mutane da dama ko malamai sun tattauna akai, amma dai mafi yawan maganganun da suka zo a ciki ba sa wuce magana biyu da suka fi kusa da inganci, ko in ce kai su ne suka fi inganci. Zan ɗauko mana wannan maganganun tunda na ga Malam Sa'adi bai kawo mana su ba. Zan ɗauko daga tafsirin Tabari. Al'imamu Tabari a matsayinsa na tsohon daga cikin magabata masu tafsirin Alƙur'ani yana cewa ƙauluhu bi kalimatin minhu, ya ba shi ma'anoni guda biyu, dukansu kuma ya ruwaito, ya samo su ne daga magabata akan wannan ma'anar kalma ɗin. Ai dai kun ji fasarar aya, mala'iku ne suke gaya wa Maryam, suka ce ya ke Maryamu, Allah ya nemi ki bushara da kalma daga gare shi, kuma sai aka ce ismuhu Almasihu Isa ibn Maryam. Sunan kalmar kenan ko sunan busharar kenan? Shi yasa malamai suka tattauna akan wannan. Malam Tabari yake cewa faɗinsa bi kalimatin minhu ya'ni bi risalatin min Allah wa khabarin min indihi, da saƙo daga Allah da labari daga Allah. Wa huwa min qawli alqa'il, ya ce kamar faɗin mutum ne da yake cewa alqa fulanun ilayya kalimatan sarrani biha, wane ya yi min kalma, ya je min kalma, ko ya bani wata kalma wadda ta faranta mini rai. Kaga kalmar sunan ba wai sunan lafazan maganar ba ne, amma saƙon ne. Abin da ke nufi da kalma a nan shine saƙo, ya aiko min saƙo da ya faranta min rai. Bi ma'ana akhbarani khabaran farihtu bihi, ya bani labarin da na jifa na yi murna da shi. Kama qala jalla thana'uhu, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, ya'ni bushrallahi ko basharallahu Maryama bi Isa. Allah ya yi bushara ga Maryam da zuwan Annabi Isa alaihi salatu wasalam ta hanyar ta cewa ita za ta haife shi, ma'ana alqaha ilaiha, ya jefa mata wannan kalma ɗin. To shine Tabari yake cewa fata'wilul kalami, fassarar wannan magana kenan, kamar yana cewa ne wa ma kunta ya Muhammad inda alqaumi idh qalat almala'ikatu li Maryam ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi bushra. Shi yasa ya koma baya sai hada ta da ayar da ta gabace ta. Ban sani ko kuna bin kuna fahimta. Ai mun karanta ayar da ta gabace ta, zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik, ko wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryama wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun. Sai kuma aka faɗi wannan idh qalatil mala'ikatu. To ya ce kamar ana koma bani a ce kamar yadda wannan labarin cewa an yi Imra'atu Imran ta haifi Maryam, Maryam kuma za ta zo za ta yi kaza za ta yi kaza, yadda aka ba da wancan labarin da irin busharar da aka yi wa Annabi Zakariya shi ma da ya ga wancan abu, ai kun ga duk yana cikin labarin gaibi. Allah subhanahu wataala ya ga wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan labarin gaibi ne muka yi wahayinsa zuwa gare ka. To kamar ana cewa ne har yanzu in ji Tabari, wa ma kunta ya Muhammad, har yanzu dai ya Rasulullah ya Muhammad baka kasance inda alƙaumi a wurin mutanen baka tare da su, idh qalatil mala'ikatu, yayin da mala'iku suka ce li Maryama ga Maryam, ya Maryamu, ya ke Maryam, inna Allaha yubashshiruki, Allah ya ne miki bushara, bi bushra min indihi, da wata bishara daga gare shi. Shi abin da Tabari yake so ya fassara wannan wurin, abin da ke nufi kalmar nan bushara ce, kamar ma'ana ka fassara kalmar da saƙo. Mun gane? Inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin, ay bi risalatin wa bi bushra. Allah yana miki bushara da wani saƙo ne da kuma wato wata bushara. Wacce ce bushara? Hiya, busharar ita ce waladun laki, ɗa ne gare ki, ismuhu Almasihu Isa ibn Maryam. Tafsirin wannan ya bayyana, kun gane shi ko ba ku gane ba? A maimaita maganar. Ma'ana Me ake nufi da kalima kenan a wannan ra'ayin na farko da Malam Tabari ya ambata? Ana nufin bushara da saƙo da kalma. Kalmar ba a nufin lafazi, ana nufin saƙo. Mun gane wannan? To sai ya ce wa qad qala qaumun wa huwa Qatada, amma wasu malaman shine kuma ya ce qaulin Qatada ne, Qatada ibn Di'ama as-Sadusi, shi yana cewa innal kalimata allati qala Allahu azza wa jalla bi kalimatin minhu, a tafsirin Qatada shi abin da ya ce huwa qawluhu kun. Qatada ne mai wannan fasara da muke ambatawa, zai cewa abin da Allah ake nufi da kalma shine kun fayakun, ita ce kalmar. Mun gane wannan? Shine ya kawo isnadi, kamar da dama Tabari in ya kawo tafsiri yakan kawo isnadinsa. Wannan ya kawo daga Qatada, ya ce haddathana bidhalika al-Hasan ibn Yahya qala akhbarana Abd ar-Razzaq qala akhbarana Ma'mar an Qatadata qawluhu bi kalimatin minhu qala qawluhu kun. Abinda ake nufi da bi kalimatin minhu, sai ce abin da ake nufi shine faɗin Allah madauki da yake cewa kun fayakun, ma'ana duk abin da Allah yake so, inna ma qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. To sai ce abin da ake nufi da kalman nan da aka yi bushara ga Maryam daga Allah subhanahu wataala ita ce wannan kun fayakun, saboda da ita ce aka halicci Annabi Isa. Wannan kauli na biyu kenan a fassarar ma'anar kalima, inda kun gane. To sai ce fasammahu Allahu azza wa jalla kalimatahu. Anan za mu ga Allah ya kira shi ya sa masa suna kalmarsa, li'annahu kana an kalimatihi, domin kuwa ya kasance ne, ma'ana an halice shi ne daga wannan kalma. Kama yuqalu lima qaddara Allahu min shay'in, kamar yadda ake cewa idan Allah ya kaddara wani abu, mu riƙa cewa hadha qadarullahi wa qada'uhu. Idan wani abu ya faru, ai mukan ce kai, wannan abu ai kaddarar Allah ne kuma hukuncin Allah ne. Yanzu misali wani ya faɗi, da ya faɗi ya ɗauko kununsa na shan ruwa sai ya zube, sai a ce hadha qadarullahi wa qada'uhu, ko wannan kaddarar Allah ce da hukuncinsa. To yanzu abin da kai ishara gare shi da tuntuban da faɗuwar ƙwaryar kunun da fashewarta da zubewar kunun, wannan ita ce kaddarar Allah? In an ce kaddarar Allah, aikin Allah da ya siffantu da shi, ko to wannan abin da ya zube din ita ce kaddarar Allah, ko kuwa ana nufin maf'ulin kaddarar Allah ne? Ana nufin maf'uli ne, yawa abin da kaddarar Allah ta auko a kansa ne. To shi ma wannan haka fassarar kata da take. Kalima da ya faɗa ba a nufin kalmar da take sifa ta zatin Allah, amma ana nufin al-makhluqu min al-kalimati. Shi ma kun gane wannan fassarar? Tayyib. To shine sai yake cewa kamar yadda ake faɗin wannan, ya'ani hadha an qadarillahi wa qada'ihi hadatha ya auku. Wa kama qala jalla thana'uhu, kamar da Allah madauki yake cewa ne wa kana amrullahi maf'ula. Gani? Wa kana amrullahi maf'ula, kaga tunda ya zo da shi maf'ul, maf'ul ko baya zama dole ya zama makhluq. Aikin Allah, ma'ana kai lamarin Allah abin aikatawa ne. To aikin Allah siffarsa da ya siffantu da ita da take tsaye a zatinsa, wannan ita ce aikinsa wanda za a iya siffanta shi a ce sifatullahi ta'ala. Mun gane? Amma shi abin da aka aikata din a waje wanda muke gani a waje, to shi ake ce ma maf'uli. Mun gane ko? Shi da kullum na sha gaya mana akwai bambanci tsakanin al-khalq wal makhluq wal fi'l wal maf'ul. Al-khalqu siffar Allah ce, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hadha khalqullah, wannan shine halittar Allah. Halittar Allah nan yana nufin makhluqin, yana nufin kuma sifar. In aka yi ishara zuwa ga wani abu aini a zahirin duniya, kamar ka nuna sama ka ce hadha khalqullahi, to nan me kake nufi? Makhluqullahi kake nufi. Amma shi khalqun in kana nufin sifa, to siffar Allah ba a ganinta, tana tsaye a zatin Allah subhanahu ta'ala. Shine aikin da Allah ya aikata na halittar sama. Shi aikin ai ba ganin sa muke ba aikin, amma abin da aka aikata shi muke gani, shine makhluqi. To haka nan a nan ma da aka ce wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, ai wa maf'uluhu wa makhluquhu min kalimatihi kun fakana. Allah sa kun gane dai wannan. Shi ma wannan ta ɓangaren abin da Malam Tabari ya kawo daga Qatada. Wannan abubuwan kenan. To abin da yasa na tsaya mana a nan, akwai shubuhohi da kuma ba kuma ta ba na gaya mana lokacin da muke tattaunawa akan al-muhkamul mutashabih, cewa insha Allah mun zo wannan wurin za mu tattauna ta yadda Kiristoci suka yi amfani da ambatan kalma a nan, su sai suka fassara da Allah maɗauki a nan yake cewa, domin ina faɗan a nan ne saboda su ma sun yi ishara zuwa ga Alƙur'ani ne. Da ba Ƙur'ani suka ambata ba, da mun shiga cikin littafansu. Amma za mu tsaya iya abin da suka faɗa ne, domin waɗanda suka iya Larabci daga cikinsu da kuma ma wanda ba wanda suka karanta na fassara sun ce, ai gashi nan Allah da kuka yarda da shi ku musulmi, a cikin Alƙur'ani ya faɗa cewa an yi wa Maryam bushara da kalma, kalman nan kuma aka kira ta Isa ɗan Maryam. Don haka ashe kenan sai suka ce su a fassarar su kalman nan, abin da ake nufi da kalma juzu'i ne, ɓangare ne na Allah. Shi yasa ma har ya ce wa ruhun minhu. Kun gane wannan? Su abin da Kiristoci suke cewa kenan, ruhun da aka ce minhu, daga gare shi, sai suka ɗau min ɗin nan mai ce ibtida'iyya ko tabi'idiyya, wani juz'i ne na Allah kenan shi ma Annabi Isa. Sai suka ce ashe ko dan Allah ne. Kun ga wannan menene? Bin mutashabih da barin muhkam. To za mu ɗan leƙa waɗannan abubuwan yanzu, ku ɗan bi mu a hankali. Daga cikin abubuwan da malamai suka ambata dangane da na farko, kafin komai ya kamata mu ji al'ayat al-muhkama, ayoyi waɗanda babu shubuha a cikinsu, ba mutashabihat ba, daga cikin Alƙur'ani wanda suke tabbatar da bashariyatu Isa alaihi salatu wassalam, bashar, cewa shi bashar ne, cewa shi menene? Dan adam ne, mutum ne, daga jinsin mutum yake, ba aljani ba ne, ba mala'ika ba ne, ballantana ya zama dan Allah, ballantana ya zama Allah. Duk waɗannan babu, amma shi mutum ne. Nasoshi don me yasa za mu yi magana akan Alƙur'ani? Domin su Kiristocin su suka yi amfani da Ƙur'ani, suka ce ai gashi nan an faɗi kalma. To tunda an faɗi kalma, sai mu ce i an faɗi kalma, amma in ba ku karɓi fassarar mu da me ake nufi da kalmar ba, to ku zo mu ji ayoyi daban-daban da suke bayyana ainihin wane ne Annabi Isa, sai mu dawo mu ce muku to ga in dai kun yarda da wannan, ita ma gaskiya ce kuma a Ƙur'ani, to ko ku karɓa duka ko ku yi watsi da shi duka, ba ruwanku da Ƙur'anin mu. Ko ku karɓi fassarar da take cikin me ake nufi da kalma, tunda mutashabiha ce. Daga ina za ku samu? Daga muhkam na cikin Alƙur'ani na bayanin me ake nufi da Annabi Isa kuma wane ne shi. Allah sa kun gane wannan. To daga cikin ayoyi da za mu bi da suka yi magana akan Annabi Isa, na farko yana da kyau mu sani lafazin Isa ya zo a cikin Alƙur'ani, ko a ce Isa ibn Maryam ko a ce Almasihu ibn Maryam, ya zo a cikin Alƙur'ani sau 35 da wannan sunan. Kuma a wuri a cikin 35 ɗin nan, wuri 12 ne ba a ce Ibn Maryam ɗin ba, ko a ce Isa kawai ko Almasihu kawai. Amma an ka haɗa da ambatan Isa da ambatan Almasihu da ambatan Ibn Maryam ɗin, a haɗa tare da ɗaya daga cikin waɗannan, to duka sun kai 35. Mun fahimci wannan? Wannan ɗaya kenan. Banda wannan kuma lafazin Maryam shi kansa ya zo a cikin Alƙur'ani shi ma wannan adadin, shi ma sau 35. Ku wata hikima ta Allah, lafazin Maryam shi ma sau 35 in ka lissafa shi. A wani lokaci ko a ce ita ishara zuwa ga Maryam sau 35, sawa'un da lafazin Maryam ko kuma a ce ita ce uwar, ma'ana mahaifiyar Annabi Isa, kamar da za mu zo mu ji wasu daga cikin misalai. Daga cikin waɗannan nau'o'i, Allah maɗauki yana cewa zalika Isa ibn Maryam, ko qaulul haqqi alladhi fihi yamtaru. Wani wurin ya ce al-Masih ibn Maryam, wani wurin ya ce innamal Masih ibn Maryama rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu. Za mu zo magana akan wa ruhun minhu me ake nufi. Kun ga wannan duka an faɗi Isa kuma an dangana shi zuwa ga Maryam. Duk wanda aka dangana shi zuwa ga uwa da ta haife shi, kuma ba mala'ika ba ne shi, ba aljani ba ne shi, menene shi? Asalin ana so a san jinsinsa sai a koma zuwa ga uwar, tunda an gaya mana uwa. An fahimci abin? Ita jinsin mece ce? Mutum ce. Mun ji yadda aka haife ta. Wannan yana ga cikin abin da zai ƙara maka, wato ka ƙara fahimtar abin. Sai aka fara gaya mana ita uwar ma yadda aka haife ta, li ithbati bashariyatiha wa min Wa min haythu wa min thamma, kai tun daga nan kuma sai a yi ithbatin bashariyati ɗan da ta haifa. Mun fahimci wannan abu? Sannan daga cikin nau'o'in da suka zo har yanzu akwai inda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi Maryam a matsayin cewa ita ce mahaifiya ga Annabi Isa, kamar da Allah maɗauki cewa wallati ahsanat farjaha fa nafakhna fiha min ruhina, ko min ruhina waja'alnaha wabnaha. Wabnaha, kaga wannan wabnaha yana nuna me? Tana da ɗa. Don haka dangana mata ɗan nan ya nuna ɗan nan irin jinsinta ne, ashe shi mutum ne, ba Allah ba ne, ba kuma ɗan Allah ba ne. Nau'i na uku na irin wannan dalilai, faɗin Allah Maɗaukaki da ya faɗi ummuhu, ummuhu da za a ce mahaifiyarsa. Kaga cin cewa aka yi ibnaha lokacin da ake ishara zuwa gare shi, nan kuma ita ɗin ake magana a kanta sai aka ce mahaifiyar Annabi Isa, kamar da Allah Maɗaukaki ke cewa mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusulu wa ummuhu, kun gani, wa ummuhu siddiqatun. Ashe yana da ummu, duk wanda yake da ummu kuwa min jinsi ummihi. Shi yasa kun ga ba a taba ganin, ba ka samun wani abu ya haifi wani abu jinsin wani abu daban, dole irinsa zai faɗa. In dabba ne dabba, in mutum mutum. Mun gane wannan? Yawwa. To haka nan kuma qaulullahi ta'ala idh qala Allah ya Isa ibn Maryam dhkur ni'mati alayka wa ala me walidatika. Mun gani? Duk wanda aka ce yana da walida, me walida? Ismu fa'il ne daga walad, waladat ta haihu, fa hiya walidatun, ita ta haife shi. Don haka walidatuka, wadda ta haife ka. Yaya Ubangiji za a yi masa wannan abu? Inda Allah ne shi ko dan Allah ne, ya Allah zai riƙe masa irin wannan maganar? Mun gane wannan zancen? Wannan daga ciki kenan. Daga cikin ayoyi da kuma suka yi bayanin wujuhin bashariyar Isa, cewa shi mutum ne kuma ɗan adam, nau'o'i daban-daban su zo a cikin Alkur'ani akan cewa Annabi Isa mutum ne, wanda za ka iya saka su zuwa nau'i huɗu, wato nassi kuru-kuru akan cewa shi ɗan adam ne, ma'ana magana cewa maganar bashariya. Daga ciki za mu samu daga maganar Allah, daga kuma maganar mala'iku, da maganar ita Maryam da kanta da ta haife shi, da maganar Isa da kansa, da maganar hawariyun, da maganar manzanmu sallallahu alaihi wasallam. Duka za mu ji da yake tabbatar da shi Annabi Isa mutum ne. Na farko bayanin Albari jallat qudratuhu, wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi fi kowa sanin waye Annabi Isa, ya fi kowa sanin komai kuma da ya halitta. Shi ya faɗa da kansa yake cewa in huwa illa abdun an'amna alaihi wa ja'alnahu mathalan li bani Isra'il wal abdu la yakunu illa bashara. Ko Allah ne ya faɗa, in huwa, shi Annabi Isa da kuke ji ba wani abu ba ne illa abdun, bawa ne shi, an'amna alaihi wa ja'alnahu mathalan li bani Isra'il. Wal abdu, shi ko bawa baya zama idan ba basharan ba, tunda dai ba mala'ika ba ne, jinsin sa kuma ba aljani ba ne. Abu na biyu, bayanul mala'ika, mala'iku da kansu sun faɗi cewa Annabi Isa mutum ne. Shi ma wannan a kafin ya san kansa, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu labari cewa qala innama ana rasulu rabbiki, lokacin da mala'ika zo a suratu Maryam da za mu zo nan gaba insha Allah, in Allah madauki ya samu na da rai. A mala'ika da ya zo wurin Maryam da take cewa ya tafi ya bata wuri saboda tana tsoron ya zo mata da wata mummunan nufi, da wani mummunan nufi ko, kala sai ya ce innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki mene gulaman zakiya. Ni ba wani abu ba ne illa manzo ne na ubangijinki, li ahaba laki, don in baki kyautar, a baki baiwar gulaman yaro. Yaro ko ba a samun sa sai wani iri, zakiyan kuma mai tsarki. Wannan kaga mala'iku ne, wal gulamu la yakunu illa bashar. Sai ita Maryam da kanta tana faɗi, wadda ke ita ce mahaifiyarsa, tana cewa qalat anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni wa basharu. Ta ɓangare biyu, ga gulam ga bashar. Ashe ta san ana samun gulamu ne idan namiji ya taɓa ta. Ita ko take cewa ya za a yi in samu ɗa Ta ina ɗa zai zo mini bayan kuwa namiji bai taɓa ni ba? Ashe kenan namiji ne ke taɓa mace a samu ɗa. To wannan ɗan daga jinsin mai ake samu? Jinsin mutum, in ji Maryam da kanta gashi. Sai kuma bayaninsa da bakinsa shi kansa, duk a cikin Alƙur'ani Allah maɗauki ya ba mu labari. Shi kuma ina ne? Qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani mai nabiyya. Ko mene kuma? Waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati. To kun gani nassi shi ma wannan kuru-kuru. Allah subhanahu wa ta'ala ce qala inni Abdullahi, cewa Annabi Isa yake cewa ni Abdullahi, bawa ne na Allah. Ko sannan kuma gashi inda yake cewa wa barran bi walidati, ni mai da'a ne ga mahaifiyata, mahaifiyata, in ji Annabi Isa. Kaga mai mahaifiya ta ina zai zama ɗa ga Allah, ta ina zai zama Allah da kansa? Don haka wannan ayoyi da muka ji su ne me? Su ne muhkamat a wannan babi. Ƙuru-ƙuru suke cewa Annabi Isa menene? Mutum ne shi, ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba. Sannan hawariyun, su ai hawariyun? Sahabban Annabi Isa alaihi salatu wasallam. Dama hawari ana nufin zababbun mutane. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ma hawariyu ne, kamar yadda ya faɗa dangane da Az-Zubair radiyallahu ta'ala anhu, cewa kowane annabi yana da hawari, wa inna hawariya Az-Zubair. To a cikin magana hawariyun su ma suna cewa Allah madauki yana ba mu labari, idh qala al-hawariyuna ya Isa ibn Maryam. Kun ga sun dangana shi zuwa ga mahaifiyarsa su ma, ya Isa ibn Maryam. Ashe da su sahabbansa sun yi imani da cewa shi Allah ne, da ba su faɗi wannan ba. Ya Isa ibn Maryam, to ai ba zo magana ba. Sai suka ce hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama'i? Rabbuka, ko ba su ce abuka ba. Yanzu ubangijinka zai iya saukar mana da ma'ida, kaɓaki, minas sama'i, daga sama? To kaga wannan ta ɓangare biyu sun nasabta shi zuwa ga Maryam, sannan abu na biyu sun nasabta shi cewa shi yana da ubangiji. Duk wanda yake da ubangiji to ba zai zama shi kansa ubangiji ba. Mun fahimci wannan abu? Yawwa. Sannan ga faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa man shahida alla ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal. Ko duk mutumin da ya shaida babu abin da ya cancanta a bauta masa sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya, sannan kuma ya shaida cewa Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama manzo ne na bawan Allah ne kuma manzo ne na Allah, sannan Annabi Isa shi ma Abdullahi wa rasuluhu. Kun gani kuru-kuru, Abdullahi kuma wa rasuluhu. Ba zai yi ko ya zama dan Allah ko ya zama Allah ba, sannan ya zama shine abd wa rasul. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. To ya ce duk wanda ya yi imani da wannan, adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal, Allah zai shigar da shi aljanna ko ma wani irin aiki ya aikata. Wannan kuma bayani ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shine aulan nas bil masih, shi fi kowa kusa da Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Kafin wani ya kiristanci ya zama kirista saboda san Annabi Isa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi cancantar, domin shi ba mu labarin a zuwan Annabi Isa tun kafin wato waɗannan ko kiristoci daga baya, musamman na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su zo su ɗauki wani abu. Duk da dai kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kiristanci ya zo kuma an gurɓata addinin Annabi Isa alaihi salatu wasallam har ya zama abin da ya zama. Dama ya faɗa mana ana aulan nasi bi Isa ibn Maryam illa annahu laysa baini wa bainahu nabi. Gani ni ne na fi cancanta, na fi kusa da Annabi Isa alaihi salatu wasalam, sai dai cewa babu annabi tsakanina da shi, ma'ana babu wani wanda za a ce masa annabi. Ma'ana tun daga Annabi Isa alaihi salatu wasalam har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani annabi. Kun fahimci wannan zancen? Yawa. To kun ga waɗannan ayoyi sun nuna mana cewa lalle a Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ayoyi muhkamat sun tabbatar da cewa shi menene shi? Bashar. Wal basharu la yakunu ilahan wa la yakunu ibna ilahin. Namiji kuwa dan adam ba zai zama Allah ba, ba zai zama Ko abin bauta ba kai, ba zai zama kuma wato dan abin bauta ba. Ma'ana la yakunu rabban wala yakunu ibna rabbin, ba dai shine Allah ba, ba kuma dan Allah ba. Haka idan mutum zai ce zai kafa hujja da Alƙur'ani, kamar da Kiristoci suke in suka je ƙauyukan jahilai, kun san daga cikin abubuwan da suke yi a irin wannan zamani da muke ciki, sukan je ƙauyuka na musulmi jahilai, kuma an yi musu wani training, irin waɗannan ayoyin duka za a je a sa su haddace da makamantan abin da yake da alaƙa da Annabi Isa alaihi salam a cikin Alƙur'ani, sai su je su ta karanta wa mutane a ƙauyuka. Mutum kuma ya ji da Larabci aka karanta masa, sai ce a'a lalle kuwa, sai a ce ai yadda Allah nan ya sani a Ƙur'ani nan to haka abin yake. Shikenan nan da nan mutum bai sani ba sai ya fita daga addinin Musulunci, ya yadda akwai wani a ilahi ko kuma abin bauta wanda ba Allah ba, ko a ce Allah ko dan Allah, kamar da suke ɗaukar Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Wannan kuma ba haka ba ne. Mu koma mu karanta nassin Sa'adi kafin mu sake dawowa dan kaɗan bayan wani lokaci insha Allah. Malam Sa'adi yana cewa, amma dai kafin mu je, ina fata kun gane zancen da muka yi. Me ake nufi da kalima? Kalima ko dai ya zama saƙo da Allah ya aiko, ko kuma ya zama me? In shine saƙo da bushara, duk ƙauli na farko kenan. Ko kuma ta zama abin da ake nufi da kalmar ita ce kalmar da ita ce aka halicce shi, ita ce kalmar kun fakana. Ku riƙe wannan fasara guda biyu. Yawwa. To wannan kalima ɗin, idan mutum ya zo ya ce abin da ake nufi da kalma shine ɓangare na zatin Allah, kamar da Kiristoci za su ce wa mutane, ya za mu da su? In dai sun ɗau amfani da Alƙur'ani, sai mu ce musu a'a, wannan amfani da Alƙur'ani ba zai amfane su, domin a cikin Alƙur'ani ga ayoyin nan birjik da suka tabbatar mana cewa Annabi Isa da kuke faɗa akwai inda ba a kira shi da kalmar ba, kuma an ce tabbas mutum ne, yana da mahaifiya da ta haife shi, kuma sannan a shi ba Allah ba ne kuma ba dan Allah ba ne, kuru-kuru. To waɗancan ayoyin su ne muhkamat, su ne masu hukunci akan wannan kalima ɗin, su za su fassara mana kalma ɗin nan, ba wani wuri ne daban daga baya za a zo a fassara wannan kalma ba. Akwai wata munazara, ban sani in lokaci bai kure ba zan karanto mana ita, lokacin da muka yi karatun wani ɓangare na karatunmu na Minhajis Sunna, mun taɓa magana akan munazara da ta auku tsakanin Baƙillani, ko kuma ta Abubakar Al-Baƙillani da ya je tattaunawa da Kiristoci lokacin ƙarƙashin daular Rumawa. Wani sarki na Rumawa ya gayyace a turo masa shi. Bari mun gama karanta wannan da lokaci za mu ji wannan kissar yadda aka tattauna. Kun san dai ma'anar munazara, tattaunawa tsakanin wani malami na Musulunci da kuma malaman Kiristoci, da yadda abin ya gudana. Bari mu gani in muna da lokacin insha Allah. Yace yukhbiru ta'ala anna al-mala'ikata basharat Maryama alaiha salam. Allah yana ba da labari cewa mala'iku sun yi bushara ga Maryam bi a'zami bisharatin, da bushara mafi girma, wa huwa ita shine kalimatullahi, kalmar Allah, abduhu wa rasuluhu Isa ibn Maryam. Wannan kada wani ya ce to ai gashi an ci gaba da kiransa kalma. Na'am, dama tunda Allah ya kira shi kalma, kai ma ko yanzu idan ka so ka ce Annabi Isa kalmar Allah ne, ba kuskure kai ba. Kamar yadda ake cewa Ibrahimu Khalilullah, ko Musa kuma a ce masa Kalimullah. Don haka Musa Kalim, Ibrahim Khalil, Annabi Isa kuma kalima. Wannan laƙabi ne, mu ɗauke shi a matsayin laƙabi Allah ya sa musu, amma ba a nufin wani juzu'i ne, wani ɓangare ne na zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ba mutum ba, ya za a iya zama wani mutum ya fito daga zatinsa? Mun gane wannan? Yawa, to sai ce huwa kalimatullahi abduhu wa rasuluhu Isa ibn Maryam. Summiya kalimatullah, an kira shi, an sa masa suna kalimatullah, li'annahu kana bil kalimati min Allah. Wannan Sa'adi ya ɗauki fasararwa Qatada da mu karanta yanzu. Yawa, saboda an halicce shi ne, an kira shi kalima saboda an halicce shi ne daga kalmar kun, li'anna halatahu kharijatun anil asbabi, domin kuwa halin yanayinsa yadda aka samu Annabi Isa alaihi salatu wassalam ta fita daga sabubba, ya fita daga tsarin da aka sani na sababi. Tsarin sababi ya yake? Aure, haɗuwa miji da mata, sai a samu ɗa. To wannan shine sababi. A ɗan adam dai, duk ɗan adam da za a haife shi, wanda aka halicce shi, Banda Annabi Adam, banda Annabi Isa alaihi salatu wasalam, to da irin wancan tsarin aka haife shi, shine a tsarin da kowa ya sani, namiji ne da mace suka sadu kuma aka haife shi. Haka ne ko ba haka ba? To kun ga wannan shi ake ce ma halitta ta ɓangaren sababi. Wannan kuwa na Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya fita, ya keta tsarin sababi da aka saba. Don me? An same shi ta ɓangaren uwa, ba a same shi ta ɓangaren uba ba. Wannan shi ne ba da waccan shubuha har Kiristoci suka ce, a to tunda kuwa ba shi da uba, to Allah ne uban. Haka Kiristoci suka ce. To kuma yadda za ka sauwara abin, su sun faɗi kalmar kawai, amma yadda za ka sauwara abin, ƙazantar ta ɓaci, ba abin da za ka iya faɗa ba ne, ko ba haka ba ne? Yawwa, a ce shi yasa a wurare da yawa Alƙur'ani Allah maɗauki yake korewa, mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana lahu wa ma kana ma'ahu min ilah, ko a ce kuma wa lam yattakhidh sahibatan wala walada, Allah bai riƙi mata ba balle ɗa. Don haka wanda zai ce an gama ce da ɗa babu uba, sai a ce to tunda haka ne ita ce matar Allah subhanahu wa ta'ala, kiyaye, bai kamata a faɗa ba. To wanda zai wannan babu wanda ya kai shi rashin hankali, sai dai idan bai bi abubuwa yadda ya kamata ba. Allah kiyaye. Sai ce waja'alahu Allahu min ayatihi, Allah yayi haka ne don ya sanya shi daga cikin ayoyinsa, ayoyi ne na Allah, wa ajaibu makhluqatihi, da kuma abun mamaki na halittar Allah. Fa arsalallahu Jibrila alaihi salam ila Maryama, sai Allah ya aika mala'ika Jibril zuwa Maryam. Fa nafakha fi jaybi dir'iha, sai ya yi huri a cikin ƙofar rigarta, dir'i rigarta da take sawa, wuyan rigar aka mata huri a ciki wanda yake mubashara da jikinta. Ba lallai zama aljihu ake nufi ba, jebin ana nufin faɗin area da take jikin, wato da in aka buɗe rigar kamar daga wuya za a samu zuwa cikin jiki, shi ake nufi da jebi. فولجت فيها تلك النفخة الذكية من ذلك الملك الزكي، فأنشأ الله منها تلك الروح الزكية، فكان روحانيا نشأ من مادة روحانية. إنجمالا سعدي. نعم نعم، فولجت فيها sai ta shiga ciki, ba waladat ba ne, fawalajat fiha ai fawalajat ruhu ko annafkhatu, wannan hurin da aka yi, fawalajat fi jaybi dir'iha, yau sai kuma ya shiga jikinta, jikin Maryam. Fawalajat fiha tilka an-nafkhatu adh-dhakiyatu, wannan huri me wato bin nan, in an ce zakiyi da zalo, me ake nufi da zakiyi? A'a, yawwa, me in aka ce intelligent ake nufi. Wannan larabcin zamani malam yi amfani da shi. Akwai abin da ake ce, kun san smart card ko da ake amfani da shi? To wannan duk abin smart shi ake nufi da zaki. Shine Laraba za ka ji suna cewa smart card shine albitaqatu zakiyya, saboda direct translation ne, abin da ake nufi kenan. Ma'ana wannan nafkha azzakiyya, wannan intelligent ko smart huri da aka yi daga mala'ika, tunda ai kaga ba wani abu ne da za mu gan shi mu ba, huri ne daga bakin mala'ika. Allah ne ya umarce shi ya hura wata iska, ta ina ya hura ba mu sani ba, a irin halittar mala'ika yadda take. Da ya hura sai ta shiga jikin rigar ita Maryam, da ta shiga sai ta shiga cikin jikinta, sai ta zama cikin ɗa. Menene abin mamaki a gun Allah? Allahn da ya halicci Annabi Adamu, ai mun yi maganarsa, shi ƙasa aka tattaro, aka kwaɓa, aka gauraya, aka jujjuya, aka dumulmula ta, sai aka yi mutum mutumi. Da aka yi shi, kun gana nan sandan haka ba rai, sai Allah subhanahu wa ta'ala ba da aka hura rai a jikinsa. Huri ku ta ko ina zai shiga, Allah ya nufe shi ya shiga. To wanda zai sai a samu abu a same shi, kuma na mai koda babu hurin ma abin zai samu. To sai aka yi hurin, ana hurawa sai rai ya shiga, sai jini aka same shi a jiki yake zagayawa, sai wannan ƙasa da komai sai ta koma tsoka ce da gudar jini da kuma wasu abubuwan. Allah subhanahu ta'ala dai ya bi wannan matakai ne saboda haka ya so, ba dan haka ba, ba tare da komai ba zai halicci Annabi Adam ko da bai ce daga yunƙu ba. Dan a nuna mana, ai mana wa'azi akan asalin mu ne dan mu samu tawabu'u. Za a ce mana i Annabi Adam daga ƙasa aka halicce shi, ba kuma ina nufin tawili ba ne, a hakan ne, daga ƙasar aka haife shi, ai aka halicce shi, sai aka busa masa rai. Da aka busa masa rai kuma sai ya tashi a matsayin ya tashi basharan sawiyya. To haka nan Allah subhanahu ta'ala da ya so halittar Annabi Isa, Shi sai samun masa uwa, amma kuma uwar ba namiji ne ya taɓa ta ba, mala'ika aka turo ya hura iska, iskan nan ta shiga jikinta ta barbare ta, ta zama ita ce ta haifar da wato wannan ciki da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sa kun gane wannan. To shine sai ke cewa an tilka nafkha fawalajat fiha tilka nafkhatu dhakiyatu min dhalika al-malaki az-zakiyyi, daga wannan mala'ika shi kuma mai tsarki, da zayun tsarki kenan, zalun kuma shine intelligence. Fa ansha Allahu minha tilka ruha zakiyya, da wannan kuma huri da aka yi sai Allah ya tsirar da, ya samar da tilka ruha zakiya, wancan rai shi kuma shi ma mai tsarki, wannan ran Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Fa kana ruhaniyan nasha'a min maddatin ruhaniyatin, sai zama cewa ruhani ne, ma'ana spirit ne, kuma aka samar da shi daga madda, ita ma maddar da aka hada shi da ita aka halice shi, ita ma daga huri ne, asali huri ne, kuma maddar da aka hada shi ma daga huri ne. Allah subhanahu ta'ala ya sa ya ginu kuma ya zama jikin mutum, kamar yadda Annabi Adam shi kuma jikin ƙasa ne aka hura iska, wannan kuma iskar ce asalinta ta haifar da cikin kuma aka samu ɗan adam. Mun fahimci wannan zancen. To shine sai ke cewa fali hadha summiya ruhullah, saboda wannan dalilin ne aka kira shi ruhullah. Kun fahimci wannan zancen? Ruhun minhu da Allah maɗauki ya faɗi, ai shi ma kiristoci suna amfani da shi su ce ai gashi nan an ce kuma ruhi ne mai tsarki daga gare shi, ma'ana ruhi ne daga Allah. To su sai suke fassara minhu din daga Allah, ma'ana daga zatin Allah, wani part ne, wani ɓangare ne aka ɗauko na ɓangaren zatin Allah, shine aka yi Annabi Isa da shi. Shi yasa suke jin daɗin su faɗi wannan dan su ce eh, kun ga ashe ɗan Allah ne. To mu kuma nan kun ga yadda Allah maɗauki ba mu labari kamar da zai zo a suratu Maryam cewa Allah ne ya aiko mala'ika, mala'ika ne ya hure. Kun ga ashe ba zancen zatin Allah subhanahu wataala a cikin wannan zance. Kuma idan mai kiristanci har yanzu zai amfani da wa ruhun minhu ya ce ai ruhun nan ana nufin ɓangare ne na ruhin Allah, shi ma ai za ka iya kafa masa dalili da abubuwa da yawa. In maganan fanafakha fihi min ruhihi ne, in an yi idafar ruhin ne zuwa ga Allah, gashi nan a cikin suratul sajda, asalin ginin dan adam shi ma Allah madauke fanafakha fihi thumma sawwahu fanafakha fihi min ruhihi, sannan ya daidaita shi kuma ya hura masa shi ma rai. To yanzu Annabi Adam da aka hura masa rai, shi ma sai mu ce shi ma ɓangare ne na Allah. Kun fahimci abin nan? A nan kuskuren fahimtar take. Idan baka ce Annabi Adam shi ma ɓangare ne na zatin Allah ba, tunda shi ma huri aka yi a cikin jikin da aka gina na mutum mutumi daga ƙasa sai ya zama mai rai. In shi ba a ce masa ɗan Allah ba, to Annabi Isa ma ba za a ce masa ɗan Allah ba, saboda kawai amfani da ruhun minhu. Kuma sannan in duk abin da aka ce minhu ana nufin daga zatin Allah yake, to ku koma Alƙur'ani a suratu Aljathiya. To ba sai ka karanto gaba ɗaya ba, Allah a karmunci lokaci saboda ina son mu bi wasu abubuwa ɗin, inda Allah maɗauki cewa yake cewa jami'an minhu, jami'an dukkanin abin da ke cikin sammai da ƙasa, ya ce jami'an dukkaninsa minhu. To shikenan sai mu zo mu ɗauka duk sammai da ƙasa daga Allah suke, ma'ana ɓangare ne na zatin Allah, shikenan duk sun zama ilahi. Kun gane zancen? In dai minhu ɗin nan ita za ta ba da damar Kirista ya ce ruhun minhu, shi ma ana nufin kenan Annabi Isa daga zatin Allah yake, to shikenan komai ma kenan daga Allah yake, komai ma Allah ne kenan. Kun ga kuma wannan babu mai hankalin da zai faɗi wannan sai mai abin da Allah dai kyauta. A sannan ya ce fali hada summiya ruhullah, ruhallah, don haka aka kira shi ruhin Allah. Sai ce wajihan fi dunya wal akhirah, Allah ya sanya shi wajihi. Kafin mu je nan insha Allah kun fahimci matsalar da muke magana. Bangarori guda biyu da suke amfani da su, akwai tattaunawar malamai ne da rubuce-rubuce da yawa akan wannan. Wannan duk tambihi kawai nake, ku koma cikin littafan da malamai suka yi magana akan wannan aƙidun na Shi'a na Kirista da yadda suka yi ƙoƙarin su fito da su. Da za ku samu ɗaliban ilimi musamman su karanta littafin Ibn Taymiyyah, Al-Jawabu Sahih liman baddala dinal Masih. Ba na tsammanin an rubuta littafin da ya raddi ga aƙidar Kirista irin wani littafin. Kusan dama ɗabi'ar Ibn Taymiyyah muna ziga shi ba dan Mu ban ma cancanta mu zuga Ibn Taymiyyah ba, yafi ƙarfin tunanin mu. Allah subhanahu wataala shi yayi irin waɗannan mutanen dan su hidima ga addinin Allah. Duk rubutun da ya zauna yayi raddi ga wata aƙida, to duk wani zamani da za a yi daga baya, kowaye zai rubutu akan wani abu sai ya amfani da wannan abin da ya rubuta. Duk mutumin da zai raddi ga shi a yanzu ba zai taɓa yiwuwa bai yi amfani da Minhajus Sunna ba. Kamar yadda duk mai amfani da raddi ga Kiristoci, in dai da Larabci zai ɗauko ma'lumat ɗinsa. Mafi yawan mutanen mu yanzu ba su san abin da Ibn Taymiyyah rubuta a wannan littafin ba. An fi bin rubuce-rubucen su Deedat, su Zakir Naik da sauransu, saboda da sauƙin samu, da Turanci suke. In kana so ka ga inda aka yi isti'salin waɗannan matsalolin da Larabci da ƙa'idoji, kuma tun da su Larabawa ne Kiristocin zamaninsu, su suka rubuta maganganu na shubuhohi suka aika wa Ibn Taymiyyah, suka ce gashi nan a littafin ku an ce kaza, gashi nan a littafin ku an ce kaza. Sai da ya bi waɗannan abubuwan daki daki daki, ya warware su zare da abawa, sala sala, ya ajiye wannan aƙidun ba inda suka je. Zaka mutum yana son ya fa'idanta ya koma irin waɗancan littafai. Akwai kuma dai wasu da dama da aka rubuta akan wannan. Mu karasa wannan ayar, sai ya zama inda dama mu je mu ga waccan irin munazara din za ta mana amfani. Sai ce wajihan fi dunya wal akhirah. Allah madauki ya sanya Annabi Isa ya zama mai daraja ne shi fi dunya wal akhirah. Nemo mana wannan ayar. Wajihan fi dunya ta Suratul Jathiya dika aya ta ƙarshen shafin farkon inda na'am. Wannan wajihan fi dunya wal akhirah ay lahul wajaha al azima, yana da daraja mai girma fi dunya, a duniya. Ja'alahu Allah ahada ulil azmi, Allah ya sanya shi ɗaya daga cikin ulil azmi min al mursalin. Mun san ulil azmi daga cikin manzanni ko su biyar, da waye da waye? Nuhu, Ibrahim, Musa, Isa, Muhammadun sallallahu alaihim wa sallam. Ashab shara'i al-kibar wal atba. Allah ya sanya shi ɗaya daga cikin waɗannan ulul azmi daga cikin manzanni, kuma ma'abuta shari'o'i, manya-manyan shari'o'i, domin duk sauran annabawa da manzanni ko sun zo da shari'a, to shari'unsu ba su kai shari'o'in waɗannan mutum biyar ɗin ba. Kuma babu mutanen da suka sha wahala akan tauhidi sai waɗannan irin waɗannan mutanen guda biyar. Wal atba kuma wajen yawan abokan, wato mabiya har yanzu. Wa nashara Allahu lahu min adh-dhikri ma mala'a ma bayna al-mashriqi wal maghribi, kuma Allah madauki ya sanya masa ambato, ambatan da ya cika gabashi da yammacin duniya da shi. Shi ne abin da ke gaya mana jiya ko yanzu a addinai a duniya suwaye suka, wani addini ne ya fi mabiya wajen yawa? Yawwa. Wani addini ne fi yawa? Addinin Kirista ko? Mabiyansa sun fi yawa. Duk da yawa ne, yawa ne na inna rududu. Ba za ka samu malamai da suka san me ake nufi da Kiristancin ba a cikinsu, wanda adadinsu ya kai rabin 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 musulmi, wanda suka san meye Kiristancin. Galibi abin da ake gina su a kai, musamman mu yanzu, shine gaba da musulunci. Mafi yawan Kiristoci ba su san meye addinin Kirista ba, sai cewa dai kai ka bari ka yi musulunci, musulunci abin gaba ne. Mu kuma da sun kula, da za a bi tarihin addinai baki ɗaya, ba su da aboki irin musulmi, ba su da abokin gaba irin Bayahude da ya kashe musu annabi a aƙidarsu. Ko a aƙidarsu na ce, mu ba mu yarda da wannan ba. Su sun yarda Bayahude ya kashe Annabi Isa, shi ma Bayahude yana alfahari ya kashe Annabi Isa. Allah ya gaya mana ba a yi ba. Kaga mu muka fi cancantar a ce Kiristoci su girmama addinin musulunci, su fahimce shi, su karanta. Amma wani abu na ta'assubi, bigotry da abubuwa dai na kyama ba tare da ilimi ba ya sanya da yawa daga cikinsu wallahi an yaudare su. Da za su tsaya su yi karatu. Shi yasa za ka ga mafi yawan masu musulunta a cikin Kiristoci, daga cikin su za ka samu galibi masu karatu sun fi masu karatu, manya-manyan fada-fada da suka karanta abin nan addinin Kiristan sosai, kuma suka zo suka karanta Alkur'ani, za ga nan da nan cikin sauƙi sun musulunta. Ko kuma wanda in ba mai karatu ba ne, wani sababi da ya jawo shi. Kamar yadda a cikin musulmi za ga wanda yake komawa Kiristanci ba za ka samu malami ba, malami da ya san malanta, ya san ilimin addini. Kar ka ɗauko wani jahili ba, ko da yana da ya karanta wasu abubuwa na Ƙur'ani. A'a, wanda ya san meye addini, Ya san tauhidi, a ce kuma yau ya bar shi ya koma Kiristanci saboda addinin Kiristanci ya bayyana gare shi shine gaskiya, ba za ka samu malami da wannan ba. Sai dai ka samu wani jahili ko wanda ya fa'idanta da wani abun duniya, an masa magani a ƙasar waje, an kai shi wani wuri, an gyara masa rayuwa, an taimaka masa da kuɗi, ya zama sumul sumul, yana jin daɗi, shikenan sai ce ai addinin Kirista shine na taimako, shine daidai. Amma ba intelligently a yi aiki a binciko hujja da hujja a samu wannan addinin Kirista ya fi Musulunci ba. Wannan dai mu ƙyale shekarar mu cinye lokaci. Ina jin ba za mu samu makaranta waccan munazarar ba ko? To amma ayar da nake faɗa gashi, wa sakhkhara lakum ne, yawa, ba wa khalaqa lakum ba. Wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Ma fis samawati wa ma fil ardi, Allah ya hore muku dukkan abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa, sai ce jami'an, dukkaninsu, minhu, daga gare shi suke. To in ka ce minhu ɗin nan, sai kai mata tafsiri na shubuha, na bin mutashabihi, ka ce min Allah, ma'ana juz'un min Allah, irin yadda Kiristoci suka ce ruhun minhu, su ma suka ce ai Annabi Isa ruhi ne daga Allah kenan, ma'ana juz'i ne na Allah. To kenan duk abin da Allah ya hore mana a cikin sammai da ƙasa da bishiyoyi da sama da ruwa da teku da mu da aljanu da kowa da kowa da mala'iku, duka kenan kowa Allah ne kenan. Wannan daidai ne? Don haka ruhun minhu ma a ce Annabi Isa ɓangare ne na Allah, shi ma ya faɗi. Kun ga kenan ɓangaren kalima ba ta yi ba, ɓangaren ruhi ma ba ta yi ba, duk mun bi a kore su ta hanyar abin nan muhkamat da suka zo a cikin Alkur'ani. Mu koma mu ji littafin Malam Sa'id. Yace ja'alahu Allahu, mun karanta, wa nashara lahu min adh-dhikri ma mala'a ma bayna al-mashriqi wal maghrib, kuma Allah ya yada masa ambato, ambatan Annabi Isa. Wannan shine fidda mu maganar adadin mutane ko? Yawwa. Kun ga masu son Annabi Isa alaihi salatu wasalam a duniya a kowane zamani yanzu sun fi yawa. Wannan ɗaukaka ce ga Annabi Isa, ko da cewa su ɗin Kiristoci sun ɗaukaka shi ta hanyar da bata dace ba, har sun mai da shi Allah ba kuma ba Allah ba ne. Sai ce wa fil akhirati, haka nan a lahira, wajihan, Allah ya sanya shi mai daraja ne inda Allah, a wurin Allah, yashfa'u, shi ma zai yi ceto, uswata ikhwanihi, kamar yadda ‘yan uwansa annabawan nabiyyin wal mursalin, annabawa da manzanni su ma suka, shine ma'ana uswata, ma'ana irin yadda, kamar yadda annabawa ‘yan uwansa suka yi. Sai ce wa yadhharu fadlahu, ko wa yuzhiru fadlahu ala akthar alamin, kuma Allah yana bayyana falalarsa shi Annabi Isa akan mafi yawan talikai ko halittu. Fali hadha kana min al-muqarrabin ila Allah, don haka ya zama yana cikin makusanta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Aqrabul khalqi ila rabbihim, su ne waɗanda suke sun fi kowa a cikin halitta ta Allah kusanci zuwa ga Allah. Bal huwa alaihi assalam min sadatil muqarrabin, kai ba ma wannan ba, ba wai a ce masa yana daga ciki ba, a'a, yana cikin shugabanni ma a cikin muqarrabin. Duk inda za a nuna mutanen da suke kusanci da Ubangiji, to Annabi Isa alaihi salatu wasalam yana ciki. Don Allah, wanda zai karanta Alkur'ani ya riƙa jin wannan bayanan akan Annabi Isa, ya za a yi ya tsammaci musulmi yana da wata gaba ga Annabi Isa? Idan dai Kiristoci duk tunaninsu shine maganar gaba ko wani abu, in su suna da gaba da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, babu musulmi ɗaya da yake gaba yake ƙin Annabi Isa alaihi salatu wasallam. Bal in aka samu wani musulmi ya kyamaci Annabi Isa, ya zama ko ya zage shi ko ya ci mutuncinsa ko ya faɗi wata magana a kansa marar kyau, to kamar yadda aka yi hukunci akan wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kafiri ne, to haka wanda ya zagi Annabi Isa ma shi ma kafiri ne. Wannan ita ce aqidar dukkan musulmi. To irin wannan abun shine ake wasu su Kiristoci ba sa so a fahimci wannan abu, kamar yadda yan Shi'a ba sa so a fahimci Ahlus Sunna suna son Ahlul Baiti. Irin wannan shine nafsin kiyasin da zaka ɗauko. Shi yasa wani Kirista ya taɓa rubuta littafi, a sunan littafin in ban manta ba, na fa'idanta da Muhammad ban yi hasarar Annabi Isa ba. Saboda imanin da ya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fa'idanta da shi, amma kuma bai hasarar Annabi Isa ba. Ma'ana yana nan tare da Annabi Isa ɗinsa cewa ashe shi ma annabi ne, hatta a musulunci ana girmama shi. Kamar yadda shi aka samu wani shi ma ɗan Shi'a da ya tuba, shi ma rubuta cewa rabihtu sahabata wa lam akhsar ahlal baiti.
Ni ma na fa'idanta da imani na da girmama sahabbai, tare da cewa kuma ban yi watsi da Ahlul Baiti ba, saboda abubuwan guda biyu dama ba wai masu kunnen riga ba ne, a'a, tare suke. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Annabi Isa annabawa ne, manzanni ne, dole musulmi ya so su. Sahabbai da Ahlul Baiti mutanen kirki ne, duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaba musu, Allah ya yaba musu, dole mu tattara su gaba ɗaya mu so su. Da haka a fito da wannan mummunan dichotomy, a raba mutane, a ce wanda ke son sahabbai ba ya son Ahlul Bait, wanda ke son Ahlul Bait ba ya son sahabbai, wannan yaudara ce ta yan Shi'a. Babu Ahlus sunna musulmin kirki sai face yana son sahabbai, yana son Ahlul Bait. Yau duk wanda zai so Ahlul Bait ba ya son sahabbai kamar da su Shi'a suke, to dama su sun fita daga hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kiristan da zai ce ya yarda da Annabi Isa ba ya son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana nan a kafircinsa, bai musulunta ba. Mun gane? Wanda kuma zai ce ya yi imani da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam amma bai yarda da Annabi Isa ba, to shi ma ya koma kafirci. Duk yadda ka, duk san ka ga manzon Allah, in ka ce baka san Annabi Isa, ka kafirta. Wannan shine musulunci. To waɗannan abubuwan a ta nan za ku ga ashe darajar Annabi Isa alaihi salatu wasalam, shi da sauran annabawa ma dai, ba shi kaɗai ba. Idan Allah maɗauki ya kai mu gobe ma karanta wani abu na wancan munazara, duk da gaskiya akwai abubuwa da dama, amma kuma jibi ne darasinmu na ƙarshe ran Talata ko? To gwargwadon dai abin da aka samu ɗin, za mu duba inda ya dace sai mu tsaya a nan insha Allah tabaraka ta'ala. Allah ya amfana da mu da abin da muka ji. Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da mu a abin da yake shine daidai. Allah ya sare mana al'amuran mu. Allah gafarta wa dukkan musulmi da suka rasu, marasa lafiya kuma baki ɗaya Allah ya gafa, Allah ya ba su lafiya, Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alheri. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu da natsuwa da kwanciyar hankali. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Across oceans.